الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيئنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma kuma mai babban suna, kasan suna ce sunan manzo Allah ne Ahmad ko? Wannan daga ciki ne mai matsayi na biyu, sunansa Muhammad, to sai kuma sunansa Ahmadu. Sannan mai girma ma'ajin wannan ƙaramar hukuma da manya-manyan a'za'u na wannan ƙaramar hukuma waɗanda Allah ya ɗora nauyin gudanar da wannan hukuma ko ƙaramar hukuma ƙarƙashinku. Yau kamar yadda muka taho da shi yayana Alhaji Ali, muke magana cewa yau shekaran mu 10 kenan ana yin wannan taro. To kuma kaga wani karamci na Allah, kusan dukkanin goman nan a na farko da muka fara yi aka samu shugaban wannan ƙaramar hukumar ya zo maulidin da muka yi. To ba a ƙara haɗuwa da shugaban ƙaramar hukuma ba sai yau kuma. To kaga wannan ikon Allah ne. Yau ga shi shugaban ƙaramar hukuma muna tare da shi, ya zauna li yu'azzima Rasulullah, dan ya girmama shugaba. To wannan annabi namu shine abun koyi. Mun yi maulidi a tashan mota ta Na'ibawa satin jiya. Satin jiya sai na ce to in an zo yin maulidi a tashan mota, to abin da ya kamata a yi matashiya da shi, a yi bayani a ainihin tasha, in dai maulidin annabi ne, to sai a yi magana al-isra wal mi'raj. Domin tasha ai wajen ɗaukan mutane ne a kai su wani gari ko? To akwai wanda ya taɓa yin tafiya kamar wannan? Malam a dare ɗaya a 'yan mintuna in tsallake samai bakwai ya je dawo. Aka ƙarshen magana kenan. To wannan janibin kenan. To idan ku aka zo irin wannan guri, aka ce waje ne na gudanar da sha'anin jagoranci, to sai kuma a rufe wancan shafin a buɗo wannan shafi na shugabancin da manzan Allah iwa duniya. To a nan su shugabannin za su samu wani ƙwarin gwiwa. Shi annabinmu shi ne izo ya yi jagoranci a duniya da ba a taɓa yin jagoranci a duniya kamar wannan ba. Shi ne wanda Allah ya aiko shi lokacin duniya ba komai sai duhu da duhun kafirci. Sai ga shugaba ya zo. Da ya zo sai ya nuna hanyoyin da ɗan adam zai samu kuɓuta. Duk wani shugaba a duniya, rannan nake faɗa a gun Ashafa, duk wani shugaba a duniya yau waɗanda za a ce tsoronsa ake ji, ƙasaitattu ne yau, su ne super powers a duniya. Wani dalili ne zai sa a ce tsoronsa ake ji, ana ratse musu? Ba komai ba ne saboda sun tara ƙarfin soja. Tattalin arziki ma baya ike bi, saboda me? Saboda sun mallaki makaman ƙare dangi. To yasa duniya sai ta rankwafa musu. In ma ƙasa ba a yadda da ita ba, ba za a yadda ta mallaki wannan nukiliya ɗin ba. To duk wani shugaba tun daga farkon tarihin shugabanci, ƙarfinsa na hanyar da zai iya kashe ɗan adam a duniya shine yake sawa sai a rankwafa mar. Wanda ya zo ba da wannan tsarin ba shine ƙwaya ɗayan nan, shine shugabanmu. Shi bai zo da kashe mutane ba. Shi abin da izo da shi da lislama ya zo duniya, Da wannan lislamar zai kama hannun mutanen duniya ya sada su da Allah, kuma ya samar musu madafa kyakkyawa inda kowa ba zai zama an tozartar da shi a rayuwa ba. To saboda haka shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kaddara cewa shine shugaban kowa a duniya da lahira. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. Yanzu nan ba ƙaramar hukuma muke ba? Yanzu ƙaramar hukumar nan gaba ɗaya Ubangiji ya ɗau ismin almaliku sai ya ɗora wa ciyama. Sai yanzu nan gunda na tanada yanzu da ƙullawa da kwancewa kai nake kallo in gaya za a yi, ko ba haka ba? Sai waɗanda suke dafa masa, ko? To yanzu a ƙa'ida wannan manzilar da yake kanta a ido a zahiri ana ganin sa cewa eh shine shugaban ƙaramar hukuma da sauran. To kuma a gun Allah akwai wani abu da Allah ke nufi da yi ba shi wannan kujerar. To yanzu fa shi shugabanmu ba fa ƙaramar hukuma ƙwaya ɗaya ba, ba jiha ba, ba ƙasa guda ba, ba maganar wato continent ɗaya ake yi ba. Allah ne ce da shi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Duk wanda yake doron ƙasa kai annabinsa ne, kai na ɗora wa raga maka ja gorarsa ka kama hannunsa ka kai shi ga Allah. Isa zaka ga ya rubuta wasiƙa gaggaggan sarakuna a duniya, sai a rubuta musu a kai musu. Farkon wasiƙa, ƙasaitaccen sarki da gundumar duniya rabinta tana hannunsa, Hirakalu. Manzo Allah ya ce a rubuta mata takarda. Malam an zo karanta musu takardar nan sai da kaga suna makyarkyata malam, saboda maganar annabin Allah ce, sako ne yake turo musu. Da aka kai wa Najashi za a karanta masa saƙon annabi. Hadibu ya ce da shi gafa saƙon annabi ya ce in zo in karanta ma. Kaga cewa i saurara tukunna, sai i sauka daga kan karagar mulkin ya dawo ƙasa ya zauna, ya cire kambun mulkinsa ya ce ajiye, ya sunkuyar da kansa, ya ce to karanta min me yake cewa. To kaga ashe shi shugabanmu wani lamari ne na Allah. Shi dama ba wai mulki ba ne. Da wata mata ta gan shi ta gigice tana buga tana maye kamar za ta faɗi, ya ce ki saurara wa kanki, inni lastu bi malikin, ni ba sarki ba ne. To shi ƙwarai ko ba sarki ba ne, amma sarauta a cikin tawagar lamarinsa ba ta kai ƙwayar zarra ba, saboda girmansa a gun Allah. Allah ya ƙara masa daraja. To kuma wannan annabi malam, duk mutumin da ya girmama shi wallahi sai Allah ya girmama shi. Duk wanda ya girmama shi ko kama ƙwayar zarra ne, Allah ba zai bar wannan girmama ta faɗa ƙasa ba, sai Allah ya mutunta shi. Na taɓa ba da kissa wata shekara, mun zo muna maulidi da yamma a cikin Nasarawa nan. Muna cikin yin maulidi sai ga motocin sojoji suna shigowa. Shi wanda ya gayyace wa maulidin da yake babba ne a lamarin ƙasa, ke ga sojoji suna shigowa, suna shigowa, suna shigowa. To can sai ga wata mota ƙarama a tsakiya ta shigo, aka zo aka buɗewa abu na ɗin, ma'ana dai wani abu ne babba a cikin ƙasar nan. Ya zo ya shigo, ina zaune akan kujera ina jawabi akan sha'anin annabi. Ya zo aka ba shigo kusa da ni ya zauna. Muna ta bayani har aka gama, muka yi sallallahu alaika, muka yi komai. To bayan kwana biyu, shi wanda ya gayyato mu maulidin, tsakar dare sai bugun waya.
Ya ce in ne maka ban gajiya zuwa maulidi, kuma wani abu ya faru yanzu. Ya ce me ya faru? Ya ce wannan jami'in gwamnati da izo muna maulidi, ya ce mutumina ne, abokina ne. Ya ce kuma fa ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ya ce na je ofis ɗinsa na gaya masa zan yi maulidin annabi. Ce eh. Ya ce to zan zo. Sai ya zo. To shi ma a daren sai ya buga mar waya, sai ya ce kai da na zo maulidinka akwai dalilin da ya kawo ni. Ya ce zamanin shugaban ƙasa Goodluck aka yi wannan abu. Ya ce na je gun shugaban ƙasa ina roƙonsa ya bani wata kujera, duk dabarun da na san zan yi ko na addu'a ko na menene na yi. Ya ce amma shuru. To da ka gaya mun ka ce za ka yi maulidin nan, ya ce to na san wanda za ku yi maulidin saboda shi mai girma ne a gun Allah. Ya ce abin da ya kawo ni in zo gurin nan in ce Allah saboda matsayin wannan annabin naka ka sa shugaban ƙasa ya bani kujerar da nake nema. Shi abin da ya kawo shi kenan. Ya ce to ina komawa da daddare, ya ce 12 dare shugaban ƙasa ya bugo min waya. Ya ce abin da kake neman nan na baka. Kaji abin da ya faru. Wannan kaga mu ne dai muka yi wannan taro. Allah akbar. Girma hakimi. Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka. Hakimin ina ne ma? Ba. A matsayin mai ma hakimin title din nasa. Yawwa. To alhamdulillah, tunda an shiga tsakiyar taro ba sai an bawa MC ba. To gashi dai kamar yadda ake gani, a mai girma Ɗallawan hakimin wannan ƙaramar hukuma, kuma shi dama hakimi Muhammadu Bello, ai shi ɗan tawagar tafiya ne. Shi ma yanzu da ta kama ko da a ce ta kama sai a bashi shi zai lancan ma gaba ɗaya. Muhammadi ne, masoyin shugaba ne malam, muna tare da shi da'iman wa abada. Allah ya ji kan mahaifinsa mai martaba sarki Ado, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. To alhamdulillah, don haka shi wannan mazauni ba komai ake karantawa ba nan, ana karanta sha'anin manzon Allah ne. Nan gurin ba a faɗa kowa a nan, ba a zancen kowa a nan. Nan zuwa muka yi mu nemi albarkan manzan Allah. Ubangiji ne ya ce da shi warafa ana laka zikiraka, mun daga ambatanka. Da aka kai mamaki ko ina ka ji ana ambatan annabi. Nan ba wajen aiki ba ne na? To jiya muna sabon gari, kasuwar sabon gari, sun haƙura da neman kuɗin a zuwa yi zancen annabi. Ran nan mun tafi abbatuwa da kayan yanke-yanken haka suka zo suka zauna, muka yi kazancen shugaba. To yanzu ga ma'anin kuma gobe sai ka ji mu a ainihin wato fada wani sarkin daban kuma. To shi wannan annabi annabin kowa ne, Allah ne ya faɗi haka. Wa ma arsalnaka, kowane annabi fa malam iya ungosu ake aiko shi. Wani ma mutanensa yan kaɗan ne, wani gaba ɗaya zai koma ga Allah ya yi kiran, ya yi kiran, amma da mutum 300 za su gaban Allah. Manzo Allah ya ce akwai wanda yadda aka aiko shi haka zai koma, bai kira kowa ba, ba wanda ya yarda da kyakkyansa. Ansawa sai annabi. Kaga ka duba nisan da yake tsakaninmu yanzu, nisan zamani tsakaninmu da shi yau shekara 1500 malam.
To yanzu 500 ɗin nan ma a raba ta gida biyar ɗin ma duk gaba ɗaya nisa ne mai tashin hankali. Shekara 100 shafi ambato take yi. Ko salihi ne ko mai barna ne, tsawon shekaru shafi ambatansa take a duniya. Yanzu ba shi Usmanu ne ya wanzar da addini, ya jaddada addini a Najeriya ba? Eh? Amma yanzu shekaru, yanzu a ce da ba don shi Usmanu ba fa da yau sallah ma ba za a yi a nan ba. Shi ya jaddada addinin musulunci a Najeriya gaba ɗaya. Amma yau tsakaninmu kaga wajen shekara 200 ko? To yanzu a ce ga takarda da biro da Allah a rubuta sunayen almajiransa guda 50 zai yi? Zamani ya batar da sunayensu. Sai kaɗan kaɗan haka ake ɗan jin labarinsu. To muku shugabanmu yau shekara 1000, to shi Allah bai sa shi a nan gurin ba. Shi ya sa shi a layin kullum sai sunansa ya bayyana. Kullum sai an ambace shi. Ba kullum ba, duk sa'a sai an ambace shi. Ba sa'a ba, duk sakan sai an ambace shi. Ai ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Ku yi masalati. In tsakar dare ta yi mun kwanta bacci, halar Allah tana nan tana yi masalati. To wani irin shugaba ne mai ban mamaki, wata halitta ce ta Allah mai ban ta'ajibi. Yanzu nan kaga, to yanzu nisan zamani kenan, to ga nisan guri kuma. Yanzu ka duba tsakaninmu da inda yake. Yanzu in ba don mu'ujizarsa ba, ta ya za mu gane annabi? Eh, ba za mu san shi ba. Zamani ya nesanta mu da shi, guri ya nesanta mu. Ashe shi lamarinsa ba haka yake ba. Shi nisan zamani ƙara fito da lamarinsa yake, nisan guri ƙara masa bayyana yake yi. Yanzu ka je yau yanzu raudarsa, kaso 90 cikin 100 ba 'yan cikin Madina ne suke kafa layi ba. Mutanen Rasha, mutanen China, mutanen Amerika, kar ma mu nan mu ji labari. Ana nan shiga ake yi, babu daƙiƙa ɗaya da ɗan adam ba zai zo yana cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Wanda kuma fa in ka ji nisan tafiyar da suke yi ba fa ta wasa ba ce. Wani sai ya kwana a jirgi yana tafiya. To wannan duka ayoyi ne fa. Dalilin da yasa Allah ya sa masa suna Muhammadu kenan. Abin yabo, abin yabo. Kullum dan Allah ya sanya shi, shi ake kallo. Allah ya sa shi ake kallo. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama shi. Wa akramahul maula ajalla karamati. Allah ya girmama annabi mun ta girmamawa. Shi ya sa masa suna Muhammadu. To tunda isa masa wannan suna na Muhammadu, sai ka ga yaban ne kawai kewaye shi. Yanzu garin da irayo ba Makka ba ne, garin da aka haife shi, to a gun Allah wannan garin sunansa Ummul Qura. Duk garin da yake duniya Makka ita ce uwar wannan garin. Me dalilin da yasa ta samu haka? Saboda annabi ya fito a nan garin. Da ita shi daga Makka ba sai koma Madina ba? To yanzu Madina sunanta Ɗaiba. Ɗaiba. A cikin Madina yanzu saboda annabi yana ciki akwai yankin gidan aljanna ciki. Ma baina baiti wa minbari. Yanzu da ka shiga masallacin in ka kusa zuwa ziyararsa daga kanka ta nan gefe zaka ga an rubuta ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Tsakanin ɗakina da nake fitowa da masallacina da nake zuwa wani yankin gidan aljanna ne. Nan gun aljanna ce, baka idan ka je sai a ce ka shiga rauda. Yanzu saboda tsadarta ma a yanzu ba available ake shiga ba. Ko su yawwa kai sai ma abin da ya faɗa. Yanzu online za ka yi apply, ai maka izini a ce an ba, to sai su baka ma ƙarfe 3 dare. Ba ruwansu ko kai bacci ko ka tashi ka zo, ba ruwansu. Kuma ka zo ka tarar da gurin kamar tsakiyar rana. Sai a ce to ku zo ku shiga, time ɗinku yayi. In kuka shiga 'yan daƙiƙa 'yan mintuna dubbai suna waje suna jiran a kore ku ku fita, wasu su kuma shigowa. Wannan rauza kenan. Kuma gashi sai ka ji sun fito da figures A wata ɗaya sai a ce mutum a wajen azumi sun faɗi cewa a wata 2 ne ko a wata 3 mutum miliyan 280 ne suka shiga gurin, suka shiga suka yi ziyara. Sun ce duk duniya ba taɓa yin haka ba, ba wannan adadin, saboda a shiga a gaishe shi. Kuma wannan ba wai yanzu fa ake ba, tun sanda ya shiga rauzan nan haka ake yi. Wannan dausayin aljanna kenan. Zaka ga akwai ustuwa na tusarir, akwai ustuwa na tulufun, akwai gashi nan a sa'in duk inda ka ga wani al'amudi a nan gurin manzan Allah yana yin wani abu. To yanzu me yake nuna wannan abun? Abun mamaki ne cewa inda yake ma dausayin aljanna ne. Sannan abu na gaba, waɗannan taro da kake gani halittu ne na Allah, ga sunan shi garin ba a ɗan adam baya yankewa da shigarsa. Jirgin ƙasa yana kwasowa, motoci suna kwasowa, jirgin sama ina kawowa, kullum haka ake. To Allah ya bashi suna Muhammad, abin yabo, sai kuma dan ya zama ya ansa sunansa Muhammadu, sai ya bashi siffar da tun da Allah ke halitta ɗan adam ba taɓa ba wani kyakkyawar siffa kamar wannan ba. Kyau sai annabi, tun daga kan gashinsa da har ƙarƙashin ƙafarsa ba a taɓa siffanta ɗan adam da irin wannan siffar ba. Shi sa sahabbai da aka tambaye su suka ce siffar annabi shine lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Kafin sa ba mu taɓa ganin irinsa ba, bayan sa ma ba za a kuma yin irinsa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shi sa Allah ya tattari duka waɗannan matsayi, dalili saboda shine shugaban annabawa. Annabawan fa da Allah zai aiko sai fa da itara su gaba ɗaya. Ubangiji yake cewa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina. A Qur'ani fa aka faɗi wannan jama'a. Lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. To wannan ya isa daga matsayin annabi. Ba wai mu nan ba fa, mu da muke cikin al'ummarsa. Annabawan duk da Allah zai aiko sai da itara su a guda. Yayi magana da su yake cewa ku ne mafi tsada mafi girma a cikin halittata. Zan aike ku zuwa ga mutane, ku kai saƙo na zuwa ga halittata. To amma idan annabi na ya zo, za ku yi imani da shi? Ma'ana za ku sauka daga kan mukamin annabtarku, ku koma gurinsa, ku zama almajiransa, ku yi imani da shi, ku taimaka ma. Sai suka ce min yadda. Sai Allah ya ce to na yadda ku annabawa ne. To kaji nisa ake kiransa nabiyul anbiya'i, annabin annabawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi zuri'a, Allah ya dinga masa mu'amala ta ban mamaki. Yanzu dai a Qur'ani zaka ji Allah ya bayani cewa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Kai Adamu, ba Allah ne ba, sai ya yi haya ko sai ya ce ya Isa, sai ya ce ya Dawudu. Ya yi daidai. Sai ce ya Zakariya. Duk waɗannan da ka ji fa Allah yana lasafta sunayensu, masu mukaminsu a duniya babu su, saboda manyan annabawa ne. Amma ka taɓa jin ya ce ya Muhammadu? Bai faɗa ba. Sai dai ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban annabi. Sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi. Allah ne ke faɗa. In dai zai kira shi haka yake ce masa. Ya ce ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru, haka Allah yake ce masa.
Me yake nuna wannan? Yana nuna shi abin girmamawa ne, kuma yana so bayi Allah su girmama shi, kasi wasa da shi. Gwargwadon irin yadda ka girmama shi, gwargwadon yadda za ka samu albarkar Ubangiji. Mun karanta a Shafa, akwai wani sarki da ya ce da wazirinsa, waziri, yau sojojin yaƙi na guda nawa ne? Sai ya ce suna da yawa, ni kaina ban san yawansu ba. Sai ya ce to da safe a zo a yi fareti an ga yawan sojojina. Da suka fara kewayowa suna fareti a gaban sarki, malam, a lokaci guda wannan sarkin sai to saboda haka wannan sarki sai ya dinga to ba su wani
Allah ya zama, Allah ya ji mai gida, Allah ya ji mai gida, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa jan tafin nan ta mafi ta mafi kura aiki kura taro, kura aiki kura taro. Allah ya ma
Saboda haka wannan sarki sojojinsa suna tsaka da wucewa, sai zuciyarsa ta raya masa, ina ma na zamanin manzon Allah, sojojin nan na in ba shi su su je su taya shi hidima addini. Malam da ya mutu sai Allah ya ce duk zunubanka na gafarta maka. Ya ce dalili saboda ka yi burin za ka taimaki masoyina. Jama'a, kun ga mu musulmi ne, kuma ita wannan rayuwa kowane ɗan adam akwai date ɗinsa da aka sa masa wanda zai sauka filin duniyan nan ko? To wannan date ɗin akwai kishiyarsa yana nan. Date ɗin da shi kuma za a shafa ba za a same ka a doron ƙasar nan, sai dai kuma ranar ba ta zo ba. To ba tafiya ce wahala ba, idan ka tafi, ka tafi da zuri, tafi da guzuri. Me guzuri? Shine ka tafi da abin da Allah ya shi. Ma'ana an ka kira a buɗe kayanka a ga hasken annabi a ciki, ma'ana ka so shi soyayya gaskiya, ka girmama shi. Allah bai yi shi a yakushi matsayinsa ko daidai da ƙwayar zarra ba. Duk wanda kaga ya sadu da alfarma, a sai da ya kiyaye alfarma tukunna. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya tashi kan halittarsa sai ya yi da'ira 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 da'ira, yayi cycle haka, kewaye kewaye. Yanzu akwai, an ka kalle mu da kyau, ka kalli tsarin rayuwarmu, za ka ga da'irori Allah ya halitta haka, kuma kowa an ɗauke shi an sa shi da'ira da duk ƙarfin ikon ba daga da'irar ba. A cikin ta zai kasance, a cikin ta zai rayu, sai idan Allah ga dama sai ɗauki cak daga nan sai da shi wani ɓangaren in ya ga dama, in bai ga dama ba haka kuma zai bar shi. Yanzu talakawa ba da'ira ba ce mai zaman kanta, da'ira ce. Sai a ce to ga ciyaman, ku kula da su, ku taimaka musu, kar ku ba su su kuka, ku dinga ƙoƙarin kawo musu sauƙi a rayuwarsu, suna na cikin gejinsu. Sai ka ga wani a layin boko aka kai shi, shi banda iwayi gari da jami'a bai komai ba, A nan aka, a wannan da'ira aka saka shi. Ana nan sai ka ga wani shi a inda aka sa shi da'irar hidima a cikin waɗannan talakawa, aikin da za ka yi, ka je ka dinga neman musu kayan miya, suna baccinsu, ka je ka nemo duk inda suke. Asuba malam zai fita, sai ya je ya kawo kayan miya ya kasa din, bayan Allah sun zo suna siya. To shine kwanciyar hankalinsa. To Ubangiji ya yi da'irori kala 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 kala, ya yi wasu a cikin malamai ya sa su da'ira ce mai zaman kanta, wasu 'yan boko ne, wasu masu gyaran motoci ne, wasu masu yasan matsayi ne, wasu jagorancin al'umma, waɗansu gashi nan kowa da nasa, waɗansu salihan mutane. To a cikin da'irorin sai ya yi waɗansu sunansu an biyawo annabawa, baya da su sai waliyai. Waliyai Allah ya ce ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim, wasu irin mutane ne su ma na musamman. Sannan sai ka matsa gaba shahidai, sai aka matsa gaba sai salihai, aka matsa gaba sai saddiqai, aka matsa gaba zuwa annabawa, aka matsa gaba zuwa manzanni, aka matsa gaba kan ulul azmi minar rusuli. To a matsayin ƙarshe sai aka samu guda ɗaya tak, shine alfardu jami'u, shine annabi Muhammad. Shi a cikin da'irarsa ba kowa a ciki sai shi kaɗai tak. Shi Allah ya rubuta zai jagoranci al'umma duka. Allah ya bashi abubuwa na ban mamaki. Kaga shine wanda tun da izo duniya bai taɓa faɗan magana